Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Ƙarshen Makirci, wanda Hausawa suke cewa nadama, na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan yadda muka faro shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Kurakuran da za mu yi a ciki kuma Allah ya yafe mana. A ranar hutun ƙarshen mako Asabar a garin Suleja da yammacin la'asar a kan hanyar babban titin Abuja. Hadari ne kewaye a sararin samaniya baki ƙirin, garin ya yi duhu sosai sai walƙiya da rugugin haɗuwar hadari ke tashi. Wasu motoci ne guda biyu jere bisa kan titi suna tsula gudu tamkar za su tashi sama. Sai suka yi ratse zuwa cikin wani jeji mai madaidaiciyar hanya a Suleja kafin a ƙarasa garin Abuja. Motocin baƙaƙe ne wulik tare da gilas ɗinsu, ba ka iya tantance mutanen da suke ciki. Haka suka nausa cikin wannan jeji mai duhuwa da yawan bishiyoyi, ‘ya'yan itatuwa. Sai da suka shiga ciki sosai kafin suka tsaya. Mutanen da ke cikin motar farko duk suka fito waje. Wasu maza na gani jibga-jibga baƙaƙe har su uku suka bayyana. Fuskokinsu a murtuke babu alama annuri a tare da su. Ɗaya motar kuma mutum biyu ne suka bayyana, suka haɗu su biyar. Alhaji Nura Gamzaki, Ukasha Barde, Usama, ɗaya daga ciki mai suna Gamzaki ya ce, Alhaji, wannan jeji ne mai ɗauke da gonakin mutane daga ciki. Daga farkon shiga kuma zuwa nan gaba kaɗan mamallakin gwamnati ne. Kaga wancan ramin shine jiya muka zo muka haƙa shi. Alhaji, za mu sanya shi a ciki ne mu mai da ƙasa mu rufe, ko kuma za mu bar shi ne don a ji labarin ganin gawarsa? Murmushi Alhaji Nura ya cike da ƙasaita ya ce, Gamzaki, ko ka manta ɗazun abin da muka aikata a garin Kano? Ai tunda mun kashe shi ba na son a samu labarin ganin gawarsa, saboda kar 'yan sanda su samu damar yin bincike. Ko da na san akwai wata tazara tsakanin nan zuwa Kano, amma saboda tsaro kawai ku sa shi a rami ku mai da ƙasa ku rufe. Daga yau mun rufe shafinsa. Sai duk suka bushe da wata wawar dariya mai cike da amo da shaƙiyanci. Baba Habu yana tafiye bisa kan hanyarsa na komawa gida daga gonarsa. Cikin sauri yake tafiya kafin ruwan saman ya sauka. A daidai lokacin da ya ji shigowar wayannan motocin cikin jeji, cikin kiɗima da tsoro ya nemi mafaka ya ɓoye. Ya aje kayan nomansa ya haye saman bishiyar mangwaro, ya laɓe tare da zuba musu ido. Duk abin da suke yi akan idonsa, a lokacin da suka fito suka fara magana sam baya jin abin da suke faɗa. Sai dariyarsu da ta hautsina masa ciki saboda tsananin tsoro. Duk tunaninsa ba su wuce 'yan fashi ba ko matsafa. Sai ya kankame jikinsa ya jawo wani reshe na bishiyar ya kare kansa don kar su gan shi. Wani ɗumi ne ya ji yana bin jikinsa, da sauri ya taɓa wandonsa, ashe fitsari ya saki saboda firgici. O ni Habu, yau na ga ta kaina. Tsautsayi ya sa na fito gonar nan. Sai da Hansatu ta ce kar na fito na huta, amma na ƙi ji. Allah ka fidda ni daga jejin nan lafiya. Da alama waɗannan mutane ba abin arziki suka zo shukawa ba. Zancen zuci yake yi ga gumi ya gama wanke mashi fuska. Su Barde suka buɗe bayan bus suka fito da Imran. Baya motsi kamar matacce, duk jikinsa jini ya gama wanke masa fuska saboda tsananin dukan da suka yi mishi a ka. Suka kama shi suka jefa shi ramin da suka haƙa, sannan suka sanya ƙasa suka rufe shi. Nura wanda suka kira da Alhaji ya murmushin mugunta wanda babu ɗigon imani a zuciyarsa. Shi kenan labarinka ya ƙare Alhaji Imran Sa'id. Ka mutu sai inna dole a koma mahaifa ƙasar Chadi. Imran, ka zame min ƙarfen ƙafa, sai yau na samu nasara a kanka, burina ya cika. Sai ya bushe da wata mahaukaciyar dariya, su ma suka taya shi dariya har da tafa hannu. Nan take ruwan sama ya kece kamar da bakin ƙwarya haɗe da iska mai ƙarfi. Tana kaɗa bishiyoyi tamkar za su karye. Da gudu suka koma motocin suka bar jejin cikin sauri suka nufi cikin garin Abuja. Kimanin minti 20 ruwan saman yayi yana sauka kafin a hankali ya soma tsagaitawa. Gari ya fara haske a haka har ruwan ya ɗauke ɗif, sai sanyi da ƙamshin ƙasa ke tashi. Wannan ruwan akan Baba Habu ya ƙare yana zaune a saman bishiya. Dukan ruwan saman bai dame shi ba domin inda sabo ya saba.
Amma abin da ya fi ɗaga mishi hankali da tsananin firgici shine irin abin da ya ga wannan mutanen sun aikata a kan idonsa. Cikin sauri ya sauko ƙasa tare da ɗaukar kayan nomansa ya saba a kafaɗa. Ya soma tafiya, zuciyarsa ta yi mishi nauyi cike da tunani mara daɗi. Ya zo zai gota ramin da suka sanya Imran, sai ya tsaya ya waiga tare da kafe ramin da ido. Yana kallo har na tsawon minti guda. Zuciyar shi na yi masa sake-sake kala-kala a kan ramin. Juyawa ya yi soma tafiya. Taku ɗaya zuwa uku sai ya ƙara tsayawa, ya ji ƙafafuwansa sun yi mishi nauyi. Ya ƙara waigen ramin, sai kawai ya ji zuciyarsa ta dake. Ya tunkari ramin gadan-gadan. Addu'a ya shiga jerowa tare da neman tsarin Allah ga dukkan wani abin ƙi na fili da na ɓoye. Wata irin nutsuwa ce ta ziyarci zuciyarsa. Duk wani tsoro ya gushe, sai ya saki ajiyar zuciya tare da sauke fatanyar da wani buhu da ya rataya. Ya shiga haƙa ramin yana cire ƙasar. Sakamakon ruwan saman da ya sauka ne ya sa ƙasar wurin ta jiƙe, bai sha wata wahala ba wajen kwashe ƙasar. Tas ya cire ta saboda ba su haƙa ramin da zurfi sosai ba. Imran ya bayyana a kwance reras a cikin ramin, jikinsa duk taɓon ƙasa. Baba Habu ya saki ajiyar zuciya tare da karanto addu'o'i a bakinsa. Ya shiga ramin. Abu na farko da ya fara shine taɓa jikin Imran. Duk da taɓan da ke jikinsa ga sanyi, amma bai hana bayyana jikinsa da ɗumi ba. Ya kuma kama hannun Imran ta wajen wuyar hannun, ya ji harbawar zuciyarsa. Da sauri ya kai hannu wurin ƙirjin Imran, ya sa ƙarfi ya keta rigar da ke jikin Imran ɗin. Ya ɗora hannunsa duka biyun saman ƙirjin Imran. Ɓangaren hagu nan ma ya ji harbawar zuciyar Imran a hankali. Cire hannu ya yi sharce gumin da ya zubo masa a goshi. Mamaki ya cika Baba Habu, ya ce a ransa, ikon Allah. A zatonsa sun kashe shi, amma duk da haka akwai sauran rayuwarsa. Yaro, da alama kana buƙatar ka rayu, shi yasa Allah ya kawo ni gare ka. Insha Allah zan taimake ka iya ƙarfina, inda rabon ka ƙara shan ruwa za ka sha. Ya Allah ka bani nasara bisa ga kyakkyawan ƙudurina. Sai ya ɗaga Imran ya cicciɓe shi ta baya, ya jingina shi a jikin bangon ramin ya zaunar da shi. Sai ya fita a ramin ya tsuguna ya riƙe shi ta baya, ya jawo shi ta baya. Bai tsaya ba har sai da ya isa jikin wata bishiya, ya jinginar da shi da bishiyar. Baba Habu ya koma ya rufe ramin da ƙasa, sai ya tsinkayo ciyayi da reshen bishiya ya zo ya kewaye Imran ya rufe shi, ya ajiye kayan nomansa a gefe ya nufi bakin babban hanya, ko zai samu motar da za ta taimake shi. Ɓangaren su Nura sun isa cikin garin Abuja cike da nishaɗi. Direct hotel suka nufa, ya biya kuɗin ɗaki room 24, ciki suka shiga, suka zauna, alamar gajiya ta bayyana a gare su. Hamma Ukashe yana shafa cikinsa. Oga, yunwa nake ji, a kawo mana abinci fa. Nan ka fi auki, ai kai baka iya taɓuka komai sai ka ci kamar gara, cewar Barde. Sai duk suka bushe da dariya. Nura ya sa aka kawo musu abinci da lemon kwalba har da su farfesun kaji. Suka baje suna ci tare da hira, hankalinsu kwance. Babu wani alamar damuwa bisa ga abin da suka aikata. Kano State, Alhaji Imran Sa'id matashin mai arziki ne wanda za a iya sanya shi cikin jerin hamshakan masu kuɗi da suke tasowa tsakanin Kaduna da Kano. Ƙaton gidansa da ke Shagari Kwatas mai hawa ɗaya ya ƙunshi kayan more rayuwa da jin daɗi sosai. Da misalin ƙarfe 4:02 na yamma gagarumar gobara ta tashi. Wutar tana ci balbal kamar an sanya man fetur an ƙyasta ashana. Mai gadi ne ya fice waje a guje yana ihu da kururuwa domin mutane su kawo masa ɗauki. Jama'a, wuta, wuta, a kawo ɗauki don Allah ku taimake mu. Unguwa ce ta masu hannu da shuni, suna cikin gidajen suna hutun ƙarshen mako. Layin ya turnike da baƙin hayaƙi, hakan ya sa tsirarin mutane suka soma fitowa. Kafin zuwan motar 'yan kwana-kwana, wutar ta gama cinye komai na cikin gidan ƙurmus. Hatta Alhaji Imran wutar ta gama da shi a cikin gidan, cewar mai gadi yana yi wa mutane bayani yana kuka. Mutanen da suke kewaye da unguwar suka cika layin, kowa na ta jimanta da faɗa albarkacin bakinsu, wasu kuma suna zub da ƙwalla saboda tausayi. Ƙarfe 5:06 na yamma labari ya karaɗe cikin garin Kano. DPO na 'yan sanda tare da yaransa suka isa gidan. Manyan abokan aikin Imran su ma suka zo cike da tashin hankali. Cikin gidan suka shiga, sai hucin zafi ke tashi da tururin farin hayaƙi. Suka shiga babban falon gidan suna duba Imran. Daga can bayan kushin suka ci karo da gawar Imran kwance ya ƙone ƙurmus.
Da zoben hannunsa suka shaida shi, domin babu wani abu da bai ƙone ba a jikinsa. Yau sun ga tashin hankali sosai, suna zubar da hawaye, ta DPO sai da ya zub da ƙwalla. 'Yan jarida ne burjik suka cika gidan, suna ta ɗaukar yadda gidan ya ƙone tare da nuna shirin kai tsaye a gidan TV. Wannan gida da kuke gani shine gidan Alhaji Imran Sa'id, babban ma'aikacin NNPC wanda gobara ta kama da shi a cikin gidansa da ke Shagari Kwatas. Allah ya masa rasuwa, insha Allah za a yi jana'izarsa kafin sallar magariba. Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta mishi. DPO ya hana su ɗauki hoton gawarsa a TV. 'Yan gidan rediyo su ma sun yi nasu sanarwar. Jabir, abokin aikin Imran, ya ɗaga wayarsa ya danna lambar Nura. Bugu uku ya ɗauka da hello. Jabir ya amsa sallama. Nura ya amsa da wa nake magana? Kana magana da Jabir, abokin aikin Imran. Oh Jabir, Allah sarki. Ka yi haƙuri, ran nan mun yi exchanging number, na manta ban yi saving ba. Kar ka damu, ai ka san hidimomi sun yawa. Dama dalilin kiran ka, na san baka da labarin abin da ya samu ɗan uwanka Imran. Yanzu haka muna cikin gidansa, yayi gobara ta cinye komai na gidansa. Ya kwashe labarin komai ya gaya masa cikin rawar murya da zub da ƙwalla. Wani irin ihu Nura ya saki yana salati. Kai, ƙarya kake min, ba dai Imran ɗina ba. Dan ɗazun nan na yi waya da shi, ya ƙarasa magana da matsanancin kuka. Nura, ba a ƙarya da mutuwa, ka yi haƙuri. Ka taho Kano, insha Allah za a yi jana'izarsa kafin magariba. Sai ya kashe wayar yana jijjiga kai saboda tashin hankali. Nura yana jin ya kashe wayar sai ya bushe da dariya mai ƙarfi har da buga ƙafa. Dama kukan na rigagiye domin ko ɗigon hawaye bai ɗigan masa ba. Ya kalli Gamzaki ya ce, aha, sai ni nan Nuruddin ɗan gidan Alhaji Murtala Ubali. Da ni ake wasan. Ya guys, aikin ku fa ya kammalu. A yanzu haka gidan Imran ya ƙone tare da gawar da muka kai gidan. Ya buɗe wata baƙar jaka ya shiga ciro kuɗi bandir-bandir yana ajiye su kan center table. Gamzaki, ga miliyan 2 cikin cikon kuɗin aikin ku. Za ku iya tafiya, sai na ƙara neman ku akan wani aikin. Wani irin ihu suka yi wanda suka cika ɗakin da kowa. Ihunsu sai da ya fito da wasu waje daga cikin ɗakunansu. Gamzaki ya kwashe kuɗin ya sanya cikin wata jaka. Yau akwai shagali oga, mun fa gode sosai. Ina son aikinka domin ka iya biya mai kyau. Sai ka kuma kiran mu akan wani aikin. Murmushi Nura ya ba tare da ya ce wani abu ba. Sai da duk suka miƙe suka kwashi gaisuwa, kana suka fita ɗaya bayan ɗaya. Suka bari shi kaɗai bisa kan three-seater yana karkaɗa ƙafa. Baba Abu yana tsaye a bakin hanya yana ta tsarar da motoci, amma babu wanda ya tsaya. Damuwa ce ta cika zuciyarsa, sai ya ji duk ya karaya. Tunanin mafita ya shiga yi. Yana tsaye a haka sai ga wata mota nan ta fallo a guje. Hannu ya sa yana ɗagawa alamar motar ta tsaya. Dr. Fadila ce ke cikin motar, tana sanye cikin doguwar riga ta atamfa. Ɗinkin ya kama ta daga sama. Ta ɗaura siririn gyale ta yane kanta da kafaɗarta. Fuskarta babu make up, fayau take, ta yi kyau sosai. Waƙar 'yan Sudan take saurare tana bi a hankali cikin nishaɗi. Tunda ta kamo hanya daga Kaduna take saurare tare da tsula gudu don ta isa Abuja da wuri gudun kar dare ya yi mata. Saboda yanzu hanyar ta lalace da 'yan fashi da kuma kidnappers. Har ta gota Baba Abu tana kallon sa, sai ta sassauta gudun da take yi tana nazarin wannan dattijan. Allah sarki, kila taimako yake nema, kuma yanzu ba a taimako domin mutum abun tsoro ne. Ka taimake su su cuce ka, balle ma wannan hanyar da kowa ke tsoronta. Zancen zuci take yi sai wani ɓangaren na zuciyarta ya raya mata da ko dai na koma na ji matsalarsa ne, in ma mugu ne Allah zai kare ni tunda da nufin na taimake shi na tsaya. Duk da tsoron da ke manne a zuciyarta sai ta yi shahada tare da karanto addu'o'i. Sai ta yi ribas har ta cin masa, ta sauke gilas ɗin motar ta kaɗan ta ce, "Baba, lafiya?" "Yarinya, don Allah ki taimaka min. Wani yaro ne mun yi aikin gona, muna kan hanyar dawowa sai ya faɗi. Yanzu haka ko numfashi baya yi." Baba ya samu kansa da rufe gaskiyar magana da ƙirƙiro ƙarya nan take. Zaro ido ta cike da tsoro. "Kana nufin yana cikin wannan dajin? Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya taimakon ka ba. Ai na ɗauka ko kana buƙatar rage maka hanya ne. Dan Allah ‘yata ki taimaka mana. Tun ɗazu nake tsaya nan, kusan na kai rabin sa'a amma babu wanda ya tsaya sai ke. Insha Allah ba zan cutar da ke ba, taimakon musulunci zaki yi. Kuma ki ɗaura niyyar zaki dan Allah, sai Allah ya Baki kariya bisa kyakkyawan niyyarki. Dr. Fadila ta shiru na 'yan sakanni, daga bisani ta nisa. Shikenan baba, na yi imani ga Allah kuma ina yi maka kyakkyawan zato. Shigo mu tafi, ta ce tare da buɗe masa ƙofar gefenta ya shiga ya zauna. Duk da ta samu nutsuwa, amma tsoro na maƙale a zuciyarta, tana karanto addu'o'i. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, ka amintar da ruhina bisa ga dukkan abin ƙi, ka bani kariya bisa yardarka. Wannan bawa naka in mugu ne, kar ka bashi nasara a kaina. Ka fidda ni daga tarkonsa. Amin. Baba Abu yana jinjina ƙarfin hali na Fadila ya ce a ransa, tabbas yarinya kin yi jarumta da juriya. Allah ka sa mu fita hanyar nan lafiya ba tare da komai ya cutar da ita ba. Da ta Fadila ta juya akalar motar ta tafi wannan jejin cikin wani irin yanayi na tsoro. Har suka isa wurin, Baba Abu ya ce, yauwa yarinya, yi fakin a nan, mun iso. Gashi can na rufe shi da ciyayi, bari na ɗauko shi. Kawai ta iya cewa saboda bugun da zuciyarta ke mata. Yana fita a motar ta sanya lock, tana kallon sa har ya isa wurin Imran. Ciyayi ya cire masa ya raba shi da jikin bishiyar. Ya juyo da bayansa ya kama shi ya ja shi a ƙasa har zuwa wurin motar. Kasantuwar gaba ɗaya jikin Imran ɗin ya saki, ga kuma gajiyar da ya ɗiba na noma, ba zai iya ɗaga shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.